A arewacin Najeriya, jihar Zamfara ta ciyo bashin naira biliyan 28, sai Katsina da ta ciyo bashin naira biliyan 20.7, sai jihar Gombe mai naira biliyan 20.3 da kuma jihar Jigawa da rahoton jaridar Punch ya ce ta ciyo bashin naira biliyan 10.9. Jihar Oyo ce a sahun gaba, in ji binciken jaridar, wadda ta ciyo bashin cikin gida na naira biliyan 93.4, sai jihar Kaduna da ta ciyo bashin waje na naira biliyan 62, da kuma jihar Legas wadda ta ciyo bashin cikin gida na naira biliyan 50. Jihar Bauchi kuwa ta ciyo bashin cikin gida da na waje gaba ɗaya har naira biliyan 26.3, yayin da jihar Borno ta ciyo bashin na naira biliyan 18.2. Jihar Taraba ta ciyo bashin naira biliyan 18.7, sai jihar Sokoto da ta ciyo bashin naira biliyan 15. Jihar Neja kuwa ta karɓo bashin naira biliyan 25.8. Jihar Kwara ta ciyo bashin naira biliyan 2.1, yayin da jihar Ekiti ta ciyo bashin naira biliyan 19.8. A jerin masu ciyo bashin daga ƙasashen waje, jihar Ondo ta ciyo bashi na naira biliyan 5.6, sai Abia naira biliyan 7, Ebonyi naira biliyan 10.9, sai jihar Enugu da ta ciyo bashin naira biliyan 10.7. Dukkanin waɗannan basussuka dai an karɓo su ne a cikin wannan shekara ta 2025, in ji jaridar ta Punch. Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da nauyin biyan basussukan waje ya yi kamari ga gwamnatocin jihohi, in ji binciken jaridar ta Punch. Jimillar kuɗin da jihohin suka kashe wajen biyan basussukan waje a cikin wannan lokaci ya kai naira biliyan 235.5. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.